Maza sun faɗi Part 15. Sai da Sarki Jiran ya shafe kusan rabin sa'a a cikin wannan hali sannan ya tuno da batun takobin daraja. Nan take ya zura hannu cikin aljihun gawar ya laluba ya ji babu komai. Nan take ya kurma uban ihu ya ambaci sunan takobin daraja. Nan take kowa ya fahimci halin da ake ciki. Cikin tsananin fushi Sarki Jiran ya ƙwala sarkin yaƙinsa kira ya dubo zuwa gabansa. Sarki Jiran ya dube shi ya ce, maza ka je ka zuba manyan dakarun leƙen asiri guda 10 zai su haɗa kai da wasu dakarun asirin birnin Wanza su shiga birnin Zamar su yi bincike su gano wanda ya sace wa ubana takobin daraja. Abu ne mawuyaci idan ma ba Kalmaru ba ne ya sace wannan takobi, domin shi kaɗai ne zai iya ajiye ta har zuwa wannan lokaci. Inda wani ne daban da tuni takobin ta hallaka shi ta dawo da kanta. Sa'ad da sarkin ya ji wannan batu sai ya miƙe tsaye da sauri ya ce, an gama ya shugabana, sannan ya bar filin bikin binne gawar gaba ɗaya. Nan dai aka ci gaba da bikin binne gawar sai da dare ya raba sannan aka binne gawar, sannan kowa ya kama gabansa aka watse. Al'amarin birnin Zamar kuwa, Sarki Barham na zaune a fada akan karagar mulki sai ya miƙe tsaye ya kama kai kawo cikin alamun tsananin damuwa. Ba komai ne ya jefa cikin wannan hali ba face rashin dawowar dakaru masu kibau waɗanda aka tura su kashe Sadauki Hamsaru da Waziri. Su ma fadawan Sarki Barham hankalinsu a tashe yake, kuma ba su da burin da ya fi su ji an ce an kawo su Waziri ko kuma an kashe su saboda cin amanar ƙasa da suka yi. Ana cikin wannan hali ne aka ga waɗannan dakarun kibau sun dawo sun shigo cikin fadar da sauri. Shugabansu ya zube gaban sarki ya risina ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa mun yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun riski su Waziri amma mun kasa, duk da cewa muna ta harbin musu kibiyoyi saboda sun ba mu tazara mai yawa da ƙyar ma muke iya hango su. Sannan a hankali kuma sai muka fara amfani da sawayen dawakan. Sa'ad da muka iso dajin Sahara sai sawayen dawakan nasu ya ɓace ɓat, muka neme su sama ko ƙasa muka rasa. Kafin ya gama faɗin abin da ke bakinsa sai Sarki Barham ya tare numfashinsa yana mai ɗaga masa hannu ya ce, ya isa, ba sai ka ƙarasa bayaninka ba, domin na fahimci cewa Waziri da Hamsaru sun yaudare ku, sun ɓuya a cikin daji ko kuma sun ɓoye dawakansu ta hanyar amfani da tsofaffin dabarun yaƙi. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Barham ya sa aka shirya masa doki ya hau, tsirarin dakaru suka yi masa rakiya, ba su zame ko ina ba sai kurkuku. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ga Sarki Barham ya rufafo shi tare da tsirarin dakaru suna take masa baya, kuma fuskarsa cike da murmushi. Nan take zuciyar Yanuru ta buga da ƙarfin gaske, tabbatar da cewa haƙansa bai cimma ruwa ba. Sarki Barham ya iso dab da ƙofar tagar ɗakin da Yanuru ke ciki. Suka yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu, sannan Sarki Barham ya sake yin murmushi a karo na biyu, sannan ya ce, ya kai Yanuru babban attajiri, ka yi sani cewa ramin da kuka haƙa kai da ɗanka da kuma ɗan uwana ya yi zurfi da yawa, don haka ba za ku iya fitowa daga ciki ba. Kaga kenan ci gaban da kuka samu iri ɗaya ne da na mai haƙar rijiya. Ko da jin wannan batu sai fuskar attajiri Yanuru ta juye zuwa tsananin damuwa, amma sai ya dubi Sarki Barham cikin nutsuwa ya ce, wace irin nasara dakaranka suka samu a filin yaƙi? Sarki Barham ya ce, ai kamata ya ka fara tambaya ta irin nasarar da kuka samu a nan birnin a ƙoƙarin yi min juyin mulki kafin ka ji wacce muka samu a filin yaƙi. Attajiri Yanuru ya yi ɗan guntun murmushi mai nuna alamun rashin zuciya ya ce, ai na sani cewa shirinmu na juyin mulki ya tarwatse, saboda inda bai tarwatse ba yanzu ba zan ganka a raye ba, amma kuma na tabbatar da cewa baka kama ɗana da Waziri ba kuma baka kama su ba, domin ina da yaƙinin cewa ba za ka taɓa samun nasarar hakan a kansu ba. Ko kashe ni kai yanzu ba ni da sauran nadama, muddin ba ku ne kuka yi nasara a filin yaƙi ba, domin na tabbatar da cewa Sarki Janan sai ya shigo cikin garin nan ya kashe ka ya baiwa wazirinka karagarka. Sannan ni ma zan kamo ɗan uwana sarkin yaƙinka na danne shi na yanka don na kawar da tsohon baƙin cikin da ya dasa min a zuciyata. Lokacin da Yanuru ya zo nan a jawabin sai Sarki Barham ya bushe da dariya kamar ba zai daina ba, daga can kuma sai ya tsuke bakinsa ga barin yin dariyar, sannan ya dube cikin tsananin fushi ya ce, ya kai tsohon abokin gaba kuma maci amanar ƙasa, ka yi sani cewa bambancin da ke tsakanin haske da duhu a bayyane yake. Don haka har abada adali yana kan azzalumi. Na yarda da sarkin yaƙi Kamaru 100%, don haka na tabbatar da cewa ba zai taɓa bani kunya a wannan yaƙi ba. Don haka ka saurari dawowarsu, za ka ji baƙin labari mai ɗaci wanda zai ƙona zuciyarka da ranka gaba ɗaya.
Har sai ka ji kamar gwara mutuwarka da rayuwarka. Ɗanka Hamsado da Waziri sun sami damar guduwa, amma ka sani cewa zan ci gaba da farautar su dare da rana, ba zan gaji ba har sai na cafke su, kuma kai ma ba zan yanke maka hukuncin komai ba har sai ka gama wa'adin kwanakinka da aka ɗiba maka a cikin kurkuku bisa alkawarin da na ɗauka a gaban jama'a. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Barham ya juya ya fice daga cikin kurkukun gaba ɗaya, yana mai ƙirƙira dariyar farin ciki har yana gwara kansa a kan sandunan ƙarfen da ke jikin tagar ɗakin, kuma yana kwarara uban ihu kai ka ce wata azaba ake masa mai raɗaɗin gaske. Da yammaci sakaliya rundunar yaƙi ta dawo birnin Zamar. Tun kafin rundunar ta iso labarin dawowar siyar Sarki Barham, don haka sai ya miƙe ya shiri tare da manyan fadawansa domin a tarye su. Nan da nan Sarki Barham suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Zamar. Suna isa bakin ƙofar gari suka yi turjiya, take ko kowa ya ja linzamin dokinsa, aka yi cirko-cirko, aka zuba idanu akan hanya ana jiran ƙarasowar su Kalmaru. Lokacin da rundunar su Kalmaru ta kusanto sai fuskar Sarki Barham ta sauya yanayi daga walwala zuwa damuwa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face hango 'yar Gimbiya Lazima cikin shigar yaƙi bisa doki ta jero da Kalmaru, sannan kuma ya lura da cewa akwai ɗanki raunuka da yawa a jikin Kalmaru. Al'amarin da ya sa ya kasa gane cewa lallai ba ƙaramar wahala Kalmaru ya sha ba a wannan yaƙi, kuma lallai akwai alamun nasara. Abin tambaya shine akan wani dalili Lazima ta sanya kayan yaƙi alhalin ta je yaƙin ne da niyyar kawai ta rubuta duk abin da ta gani. Nan take Sarki Barham ya sauko daga kan dokinsa, ita ma Lazima ta sauko daga kan nata, take ta ruga zuwa gare su suka runguma juna bisa farin ciki. Lokacin ne shi ma Kalmaru ya sauko daga kan nasa dokin ya tsaya yana kallon su cikin murmushi. Nan fa shi ma yana sha'awar a ce ya yi aure kuma ya sami 'ya ko da wanda zai ƙaunace shi ne kamar yadda Sarki Barham da Gimbiya ke tsananin ƙaunar juna. Sai da sarki da Lazima suka shafe 'yan daƙiƙu masu yawa a ƙanƙame da juna, sannan ya janye jikinsa daga jikin nata ya dube ta ya ce, haƙiƙa gani ya kori ji, domin tun da na ganki sanye da kayan yaƙi na san cewa ba ƙaramar masifa aka yi ba a filin daga. Tabbas yanzu kin ga amfanin koya miki yaƙi da na yi tun kina yarinya ƙarama. Ba na son na ji labarin komai daga bakin ki sai daga bakin sarkin yaƙi na. Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya fuskanci Kalmaru. Kalmaru ya taho ga sarki da sauri ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa ya kwashi gaisuwa. Sarki Barham ya sunkuya ya kama kafaɗun Kalmaru ya tashe tsaye suka fuskanci juna sosai. Yana mai murmushi gare sannan ya ce, ya kai dai na ina matuƙar alfahari da kai saboda na san cewa ba za ka bani kunya ba. Yanzu wannan albishir ka zo min da shi bisa wannan yaƙi da kai? Sa'ad da Kalmari ya ji wannan tambaya sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shiru cikin alamun karayar zuciya. Ya zura hannunsa a cikin riga ya fiddo takobin daraja ya miƙa Sarki Barham da hannayensa biyu. Kansa na sunkuye. Sarki Barham ya ɗan ja da baya cikin alamun razana da tsananin mamaki. Kuma fuskarsa ta kama murmushi. Sarki Barham ya matso dab da Kalmari ya dafa kafaɗarsa cikin matuƙar murna ya ce, ya kai jarumin jarumai, tabbas yau ka share wa mahaifinka hawayensa kuma ka yi abin da babu wani mahaluki da ya taɓa yin sa a wannan nahiya, tun da gashi ka kashe Sarki Saimur har ka ɗauko takobinsa. Ka sani cewa ba ni da ikon karɓar wannan takobi daga hannunka saboda kai kaɗai ne za ka iya riƙe ta ka zauna lafiya. To amma fa ka sani cewa ka tsokano ƙuriyar dodo da zai tada hankalin duniya, domin kuwa zaman wannan takobi a hannunka daidai yake da tsokano yaƙin duniya gaba ɗaya. Ina mai tabbatar maka da cewa a halin yanzu ka ɗauko gumagunguman itatuwa ka zuba a cikin wutar gabarka da Sarki Daryan tun da ka kashe masa mahaifi kuma ka raba sa da takobin daraja. Takobin da a halin yanzu duk duniya babu wata takobi wacce ta fi ta daraja. Ya zama dole mu sa ido a birnin nan kuma mu tsananta tsaro fiye da koyaushe, domin Sarki Daryan sai ya bi kowace irin hanya don ganin ya mallaki wannan takobi ta koma hannunsa. Kuma ya yi yaƙi tsakanina da shi yanzu aka fara. Yaƙin da kuka je tamkar sharar fage ne. Sa'ad da Sarki Barham ya zo nan a jawabinsa sai Kalmari ya dube cikin mamaki ya ce, ya shugabana, ya aka kasancewa Sarki Daryan bai mutu ba a wannan yaƙi? To jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.